Fa turkashi. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To a yau ma dai muna tare da Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, kuma malami mai ƙoƙarin fayyacewa al'umma inda aka dosa da kuma inda siyasar duniya ta samo asali a addinance. Inda a yau ma dai ya sake fitowa domin sake yin ƙarin haske bayan gabatar da shirin filin Afirka mu farka a cikin wannan mako da ya gabata, wanda ya saba gabatarwa a duk ranar Lahadi a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar mu TV. A don haka al'umma suka shiga rudani, suke ta tambayoyi iri-iri akan maudu'in da ya ɗauko dangance da tarihin ta'addancin Turawan mulkin mallaka na yamma da ƙasashen Larabawa a wannan ƙarni na 21, wanda ya haifarwa da ƙasashen Afirka rikici na ta'addanci, musamman ma ƙasashen yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasa Najeriya, inda ya ce a yanzu haka ƙasashen da suka taimaka wajen wanzuwar ta'addanci a duniya, Amerika, Faransa, Ingila da kuma wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, inda ya bayani a yanzu haka akan alaƙar addini da siyasar duniya tare da ta'addanci a wannan ƙarni. Fashin baƙin siyasar duniya daga bakin Elhaj Bubakar Musa Garba a yanzu haka dai za ku saurara daki-daki, dalla-dalla. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma yi mana gamdakatar da dukkan wani abin da zai zaunar da ƙasashen namu lami lafiya, tare da kawo mana babban rabo a dukkan al'amarinmu na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar ƙarin hasken ta bakin Elhaj Bubakar. Fatanmu dai Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Elhaj Bubakar Musa Garba, gare ka.
Alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi wahada, alhamdulillahi allazi hadana li haza wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kullu man sara ala zarbihi واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم القيامة. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، da fatan kowa ya wuni lahiya. Ina gaida malamai maza da mata da suke cikin wannan kafa, da iyaye da kakanni da kanni da yayi da kowa da kowa. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To insha Allahu zan yi ƙarin fashin baki a game da wannan matsala ta ta'addanci wadda take addabal wannan al'umma tamu ta musulmi, musamman waɗannan ƙasashe namu na AES ko Najeriya. Sakamakon satin wannan da ya gabata, a ko jiya za a ce, na yi fashin baki a bisa kan Al'umma Niger TV, kuma bisa kan Hausar mu TV. Kenan abu ne matsala gare ta. Kenan wannan sai da dabara ne za a yi a daƙile wannan al'amura. In ba mu san daga inda abin ya fito ba, kenan babu yadda za a yi mai maganin shi. To shi yasa sai nake na ɗauko matsalar tun daga tushe, daga ina abin ya fito. To amma na samu da yawa daga cikin masu yin comment, masu yin commentaire, ke sasuwa sur YouTube, ke sasuwa sur TikTok, wanda yawanci akwai TikTok wanda na Al'umma Niger TV, wanda Malam Habibu shine manajan shi, shi kuma Hausar mu TV wannan Kabiru shine manaja na Hausar mu TV, dan Kano ne. To wayannan duka kun gani suna iya ƙoƙarin su ne suna yada wannan manuhohi da muke na waye ma 'yan Afirka kai, que ça soit sur le plan religieux, que ça soit sur le plan géopolitique da géostratégique da sauransu, wanda duka wannan muna amfani da waɗannan don mu samu mu waye ma 'yan Afirka kai. To wannan shine zan ɗan yi tsokaci a game da wannan shi introduction kin da na yi a bisa kan phénomène kin terrorism kin wannan, donc en Afrique et particulièrement au Sahel, insha Allah. To shi yasa don ka a cikin wannan fashin baki da nake a kullum sai na ɗauko tarihi. Don wannan introduction ne na yi a game da bisa kan abubuwan da suka kawo terrorism a yau wanda muke vivre, wanda ake cewa wai jihadism ko wani wane ne. Wa'annan su 'yan ta'adda.
Ai suna ɗauka suna cewa waɗansu da sunan addini da sunan mi. Yanda muka ga su Abubakar Shekau, Abubakar Shekau in suna ɗauka, suna ɗaukowa littafi ko su riƙe wani abu suna karatu, suna karanto ayoyi na Qur'ani ko su karanto hadisan manzon Allah, in sun kare kuma su daga bindiga sama su yi ta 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 ta, su ce da sunan Allah ne suke jihadi ne suke, za su kai Amurka, za su kai Ingila, za su kai waye, ko ina ba su je ba, amma ƴan uwansu ne suke kashewa. A ƴan uwansu ne suke kashewa, kuma za su riƙa karanto ƴan su littattafai kamar yadda na kawo bayani. To a cikin irin wannan commentaire kin nan da waɗanda suke bibiya fashin bakin da nake, waɗansu suke ce a dan me zaka ce a an kwasa sai da littattafan Ibn Taymiyya a Egypt da wani mi. Nace to ina kalubalen wanda yake so je Egypt ya ba da kuɗi ya ce a bashi littafi na Ibn Taymiyya in ya samu. Ko akwai ƙasashe da dama wanda nace duk abubuwan da ka gani akwai abin da yasa su waɗannan gwamnatoci suka hana sai da waɗannan littattafai. Kuma yanzu haka in ka ɗauka akwai ƙasashen na Laraban da kansu akwai wasu fatawoyi wanda fatawa ma in za a ba da ta fatawa e contrôlée donc par gashi da suna les régimes qui en place su suke contrôler kin fatawa. Ko malamai da suke hudubobi na juma'a a ƙasashen Larabawa, huɗuba ma in za a yi sai an tura ta kamar ofishi na wannan ministère de l'Intérieur da sauransu, su diba su gani in ba ta da hatsari da sauransu. In so sai a ce to ga irin huɗuba da za ku yi, ku riƙa yin birrul walidaini, biyayya ga iyaye, ku riƙa yin kyakkyawar ɗabi'a, ku riƙa yin bisa kan arme, bisa kaza kaza, amma kar ku riƙa ka abubuwa irin wani zancen na jihadi ko na wani wane ne da wani waye. Duk wannan ƙasashe yanzu ka ɗauka su Maroc su wani mi, duk hudubobi da ake yi sai contrôler. To mu ƙasashen mu ne na Afirka babu mizani, kawai kowane abu aka ɗauko jehwa za a yi. To shi kuma addini matsala gare shi a harka addini, in mutum ya riga ya kwankwaɗa aƙida, ka hudda mishi ita daga kanshi akwai wahala. Saboda me ake ce ma aƙida? Aƙida wani abu ne da aka cusa maka a cikin zuciyarka na cewa wannan abin shine zai kai ka aljanna. To amma aka wayi gari ka samu saɓanin haka, za ka yi qualifier kin mutumin da ya ce maka haka de gare de n'importe quoi, za ka yi qualifier kin shi kwa. Donc to wannan shine matsalar. To yanzu waɗanda kamar suke gani suke su wancan ɓangaren su ne suke bi, gani suke a wane ne an ce kaza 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 kaza. To wannan a cikin waɗannan littattafan akwai ayoyi na Qur'ani da ake juye su ko a musu wani mummunar fasara. Akwai ayoyin Qur'ani waɗanda tu peux les définir dans le temps et dans l'espace. Et il y a des versets coraniques waɗanda su ils sont limités. Kamar yadda nace ayoyin Qur'ani akwai mutashabih, akwai muhkam. Muhkam su suka yawa. To sai a ɗauko mutashabih sai a bata wani fassara wanda gurguwar fassara. To waɗannan in aka ɗauke ta aka fassara ta a wani sens, to sai ka gani kuma hallo a ayal ba a fassara ta ba daidai, kuma sakamakon haka nan waɗansu za su riƙa ɗaukan waɗannan ayoyi suna abin ne abin da suka ga dama. To wannan shine. To wannan kamar yadda na ka tarihi na yadda aka kirkira Saudi Arabia, yadda aka kirkira Isra'ila. Isra'ila ai da Saudi Arabia ai ƴan uwan juna ne, ƙasashe ne ƴan uwan juna. Kun taɓa gani Isra'ila ta yi condamner abin da ake yi ake ma Hamas ko abin da ake yi a Gaza? Saudi Arabia ba taɓa ba da taimako. Duk ƙasashen da suke taimaka ma waɗannan les Palestiniens là su ne ƙasashen wanda ake ce ma 'yan Shi'a, wanda ake cewa ba su da aƙida. To shi yasa sai ka koda irin malaman mu na gida, saboda tasirin sun yi karatu a Saudi Arabia, duk abin da gwamnatin Saudi Arabia ta faɗi to su a gare su wata doka ce, kamar wani abu ne na addini. Shi kuma wannan gwamnati ne yanzu irin na yanzu, irin mulkin da ake na Saudi Arabia ba wai tsari ba ne na doka ta musulunci. Babu wani khalifanci a yanzu a duniyar musulunci. To amma su tunda la religion yanzu on l'utilise comme une arme géopolitique, wanda da yawa malamai bisa ganewa ana utiliser kinta sai une arme géopolitique. Yan Shi'a suna utiliser kin addinin su comme arme géopolitique. Yan Turki suna utiliser kinta su ma arme géopolitique. Su ma Yahuda suna ɗaukan religion comme arme géopolitique. Yahudawa yanzu ai da sunan Holocaust ne, wanda a wai tun lokacin yaƙin duniya na biyu da Hitler ya kona su da sauransu, daga gare shi ne aka huddo doka da baka iya kuntata ma Yahudu saboda an sun sha wahala a rayuwa. Akwai wanda ya sha wahala kamar bakin mutum? Amma baƙaƙe tun da ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba, wa damu da mu ai ta kashe baƙaƙe, wa damu da baƙaƙe? To amma yanzu Isra'ila duk duniya tana kallon irin kisan gilla da suke ma Falastinawa. Kun taɓa ganin Saudi Arabia ta huto ta zo ta yi condamner Isra'ila? To shi yasa malamai da suke bin irin wannan aƙida ta Saudi Arabia ba za ka taɓa bashi sun zo sun soki Saudi Arabia ba. Su suka Saudi Arabia, ba su suka. Kuma a Saudi Arabia ko jami'ar da suke karatu ake karatu ko Makka ko Madina, akwai littattafai da ake cewa ba ku karanta wannan littattafai. Saboda me? Saboda manufa ta siyasa. To wasu littattafai za a ɗora ma malamai da su za su yi digiri, za su zo da shi, wannan aƙida da suka zo ita za su yada a ƙasashen su. To zai wahala ya fita daga kansu. Littattafan da suka karanta, in ka ce musu wani littattafai akwai hatsari a cikin shi, za su ce a'a. Kuma yanzu karatu littattafai hewa sai lokacin da Azumi ya zo, a lokacin kowane malami zai kakkaɓe Qur'anin shi, a ce to tafsiri za a fara yanzu. Daga Ramadan ta kare kuma an limke, an shiga karatun littattafai, wasu littattafai na shekara 800, 900, wanda ba su da wani alaka da rayuwar mu ta yau. Yau ya za a yi mu ci gaba? Ya za a yi al'umma mu ta musulmi mu ci gaba a bisa kan abin da ya shahi science, abin da ya shahi technology, abin da ya shahi politics, abin da ya shahi komai duka? Wannan les anciens livres là, na waɗannan les anciens abin ne théologie la, waɗanda suka yi can tankin su ne, lokacin kalubalen lokacin su ne suka rubuta littafin. Duk wani mai rubuta littafi iya rubuta shi ne a kalubalen zamanin shi. To ya zaka ka ɗauko wani zamani, kalubalen wani zamani, ka zamanin ka da sunan wai littafin ilimi? Ka zo ka tara ɗalibai a gaban ka, za mu karanta wane ne littafin wane ne, bainal wane ne, wal wane, kaza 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 kaza, al'aqidar wace ce, al'aqidar wace ce. Haka duka Afirka duk abin da muka yayabo, to shine za mu zo mu yada. Shine nace akwai ƙalubale a bisa kai irin wannan malaman da suka je suka kwankwaɗi wannan, suka yi doktora, suka yi masters. Zaka zo ka in ka faɗi wannan ba za su ce bace e gare da sauransu. To shi yasa on est limité, on est tellement limité que de telle sorte que ba mu iya gane PhD da aka samu mu yanzu. Su Shekau, wannan Shekau da su Muhammadu Isuhu da suka yi Boko Haram, ai sakamakon suna jin irin wannan fatawoyi ne na wannan littafan, ba haka ba? Mahamadou Issoufou ai lokacin ne shi wannan shugaban Boko Haram ɗalibin Malam Ja'far ne, a rahimahullah, ɗalibin Ja'far ne. A to a lokacin sai Ja'far su ma wannan da'awa suke yi mai zafin wannan da suka yi ta, shi Mahamadou Issoufou ya zo karanta, da ya karanta daga baya ya ce to tunda dai al'amarin haka ne, to kenan kawai wannan gwamnati ta kafirci ce da sauransu, kuma boko ma kafirci ne. Sai daga baya kuma da suka ga yayi nisa, Ja'far suka kira shi, suka yi ta mishi nasiha, suka ce a'a, ai wannan abin ba a yanzu ba, a bari yanzu har lokaci ya zo, yanzu lokaci bai ce a wace kuke so lokaci, muna zama cikin kafirci, kuma gashi wannan hadisi karara ya hwaɗi, a manzan Allah ya ce umirta an uqatilan nas, a an umarce ni in yaƙi mutane sai sun shaida babu sarki sai Allah. Wayannan suna nan bisu bubu manzan Allah, bisu sunna, bisu wani mai kuce musulmi ne ya kasa zami. Daga nan suka raba gari da Mahamadou Issoufou da Jafar. Yanzu daga ne je kirkiro ƙungiyar shi, ya zo da almajiran shi, dan abin da ya koya gurin Ja'far, ya tara su Shekau da sauransu, aka sa musu wannan aqida, aka ɗauko littattafai na Ibn Taymiyya. Abubakar Shekau a kullum kun ji ya magana sai ya kama sunan Ibn Taymiyya, sai ya kama sunan Ibn Abdul Wahhab, a wanda shine ake danganta da yan Wahabiyya. Shi Ibn Abdul Wahhab kaka aka yi sai yan pact suka yi da shi da Ibn Saud, aka zo aka yi creating wannan dola ta Saudi Arabia, mamalakatu ake cewa, mamalakatul arabiyyatus Saudi, mamalakatu mulkin mallaka ne suke yi wa, ba wani mulkin addini ba ne wa ake yi. Suka yi pact, kai Ibn Saud tu vas gérer les politiques, kai kuma Ibn Abdul Wahhab tu vas gérer les religieux. Haka ne aka yi. Kuma aqidar da ake so ka sama mutane ita ce wannan aka kirkiro, wannan shine, wa'annan su ne yan Ahlus sunna, yan kaza kaza kaza, Hanbali suke bi wa suke bi wa suke bi, haka aka yi ta yi. To a nan ne kuma aka ɗauko tsatsauran ra'ayi, aka ba da fatawa na a yaƙi Cirkawa da sunan su yan bid'a ne, yan shirka ne, suna bautar kabari, suna waye. Yau in ka ɗauka duka makabaloli da ake tsakanin yan ɗarika da yan sunna da yan wani, kullum ne mushrika ne, yan bid'a ne, yan kaza ne, abin da ake koya ne a can. Sai kwannan sanyi laba. To malami da ya je aka bashi doctorat ko wani masters a can, ya karanta Darul Hadis, ha, ko Darul Qur'an da sauransu, Darul Tafsir da sauransu, aka bashi wannan aqida, yanzu zai gane irin wannan fashin bakin da ake? Ai ba zai gane komai ba, zai wannan sai yan ne gari. Haka ne. To shine irin wanda suke sa cikin commentaire a Ibn Taymiyya ba za ka ce ba wai. To su za su yi ta kare waɗannan les anciens penseurs là, les anciens théologiens là, ah, donc su waɗannan aqida ce, c'est leur façon de voir les choses. Ça peut pas se faire abinda Ibn Taymiyya shi ra'ayin shi ne ba da, kuma kai zai koma wata aqida, wani abu wanda za a zo a koya ma mutane kowa da kowa, kowa da irin a lokacin ka akwai kalubalen zamanin ka. Shi kalubalen zamanin shi ne zai zama ɗaya da namu ne yanzu. Wani irin ƙwallo ne gare mu? To haka ne ake karanta masu irin wannan littafai, su zo kuma da shi ne za a zo a ci gaba ana koya ma mutane. To wannan akwai wannan alaka da waɗannan ababe da abubuwan da duka muka samu kanmu a ciki. To ga inda aka gina Saudi Arabia, pact ne tsakanin Ibn Saud da shi da Ibn Abdul Wahab, kuma hallo da Ingila. Ingila ta musu promettre su samu su kori Turkawa daga Makka. Suka yaƙi Turkawa, suka maida kamar addinin yawanci kawai na Larabawa ne. To shi yasa suka kana nationalism Arab suka sa a cikin addini. Kuma duk waɗanda suke ƙoƙari da sunan jihadi a yi arabization sauran ƙasashe na Afirka ko sauran ƙasashe, duk inda aka je aka kai musu wannan arabization kin wannan, aka sa musu shi da saura, shikenan sun kasance kalkashin mulkin mallaka na Saudi Arabia. To kuma da ake ba da wani scholarship da wani mai ake cewa an ba su, an ba ku gashi da suna burus, a kun te kun yi karatu, ai dan ku isar da manufarsu ne.
Ai ba banza ba suke yin shi. Ko a gina muku masallaci, ai ba banza ba suke yi, c'est une arme géopolitique. Mais mu wannan malaman mu sun gane ke wannan la religion aussi est utilisée aujourd'hui comme une arme géopolitique. Wani sun san me géopolitique kin ma. Kawai haka su abin da aka karanta musu wannan aqida shine, ah, ya zaka ce Ibn Taymiyyah kaza, ya zaka ce waye kaza kaza. To c'est comme ça.
To kun gani, ko a lokacin su Ja'afar, su ma ai daga baya baya suka fara fahimta akwai matsala. Ja'far daga baya kafin Allah ya karɓi rayuwar shi sun gane da akwai matsala a game da irin waɗannan fatawoyin. Sun gane d'une façon ou d'une autre, sun gane, Allah ya ji kansu. Su da gaske ne suke, su abin da suka kwankwado a can gani suke haka ne. To mu a yanzu kuma tahiya tana tahiya, sai mu gane lalle akwai hatsari, akwai PhD da aka sa dan a warware wannan tufkar da aka yi. Muhammadu Isuhu, shugaban Boko Haram, ɗalibin Ja'far ne. To su sai suka ga su Ja'far sun yi sakaki ma, saboda suna nan bisa appliquer abin da suke faɗa, abin da suke karanta a littafin. Suka ce dan mi buku appliquer su wannan gashi da suna Muhammad Isu. Suka ce to nous on va commencer à appliquer, on va appliquer les règles. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk wanda bai ba hukunci da ayoyin Allah da Qur'ani, to kafiri ne kawai, zamu yake shi. Duk wanda ya je yayi wani tsari wanda ba tsarin Allah bai kasance constitution, tunda ba tsarin Allah bace, kafirai ne. Dan haka Boko Haram ne. Ga wannan abin da ya faru kenan. Dan me ba mu tsaya mu riƙa analyse kin duk ababen da suke faruwa kuma inda muka samu kanmu a yanzu? A to wannan shine matsalar ta Boko Haram daga inda ta fito. To da aka ci gaba, su Ja'far suka gane akwai matsala. Da lokacin da phénomène kin wannan ya fito na yaƙi da aka yi na Afghanistan, duk malaman mu da yake ai irin aqida su ma da suka karanta ce ta Saudi Arabia, kuma a lokacin nan an ba da wannan fatawar cewa yaƙin waɗanda suke gurguzu kamar shi ma wani jihadi ne. Haka ne. To su ba su gane ba siyasa ce, saboda America ta samu Saudi Arabia ta ce to gashi yanzu kawai su bada fatawa, tunda ku musulmi in kuka bada fatawa shikenan mutane bi suke. Ku bada fatawa ku ce su ma ɗan gurguzu kafirai ne. Dan haka kenan duk wanda ya je yaƙin Afghanistan ya zama ya yi wannan, ya yi jihadi. Su ina ruwansu Amurka da wani jihadi? Su ne ba dan su tura ku bane, dan ku biya musu muradin su. To daga nan aka yi fatawa fa, fatawa aka yi, aka tara malumai a masallaci, aka ba su fatawar wannan, aka tafi yaƙin Afghanistan. Malamanmu waɗanda suka yi karatu jami'o'i irin na Makka da Madina da suka zo suna jinjina ma Usama bin Laden. A wannan lokaci wata ma in ta aihi ɗanta Usama take sa mishi, Usama bin Laden ake sa mishi, saboda ana gani c'est un héros en islam, a jihadi yake yi. Shi kuma nace muku c'est un ancien agent de la CIA, ha, wanda Amurka suka yi former kin shi, suka bashi duka abin da ya kamata da makamai da komai don ya je ya yaƙi gata da suna Afghanistan, wannan dan ya yaƙi Rasha. Rasha lokacin nan suna Afghanistan, sojojin Rasha suna Afghanistan, dan a kore su daga Afghanistan. Yanzu sai suka ce to ku kuma wannan le royaume saoudien, abin da za ku yi, ku kira malamai, tunda dama ai pact ne tsakanin Ibn Abdul Wahab da Ibn Saud kenan, tunda dama les religieux et les politiques duka gaba ɗaya aka gama kingdom kin nasu, le royaume na Saudi Arabia. Eh, to kenan yanzu ku kuma ku kira malamai, sai ku ce su bada fatawa. Aka bada fatawa, shikenan malaman mu suke ta yabawa Usama. Dukan mu nan mun yabi Usama bin Laden, dukan mu muna jin daɗin abin da lokacin da aka ce an kai hari Amurka, musulmi sun yi farin ciki, ana murna, ana shewa, ana jin daɗi, ga wani gwarzo nan. Kowa har akwai wanda suka sa ma ɗiyansu Usama bin Laden, ko ba haka ba? Daga baya kuma ya koma abin kyama. Ya aka yi haka? Malamai duka a lokacin nan, in a juma'a ne addu'a ake, Allah ya ba 'yan Taliban sa'a, Allah ba 'yan Taliban sa'a, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Haka ake addu'a a Makka, a duk ƙasashe waɗanda suke kalkashin Makka ko suke bin da'awa ta Makka ta Wahabiya. To haka aka yi ta wannan addu'o'i. Yanzu daga baya malaman da suka ga abin fa ya fara ɗaukan amfuleur, sai suka fara dawowa daga rakiyar wannan abin. Sa Albani daga baya kafin ya mutu, Albani ai da kanshi ya ce a wannan abubuwa na Boko Haram ba aƙida bace, kaza kaza kaza. Amma da farin abin ai akwai diya hal da kanshi Albani wani darasi da ya ce akwai wani ma hal al Afghani ake ce mai, ce daga nan Kano, ya ce akwai mutanen da suka tayi suka yi région dirkin Osama bin Laden, suka tayi suka yi yaƙi na Afghanistan. To saboda su aƙida ce aka sa musu. Ya ce to mu ma a lokacin nan mun yi tsammani daidai ne. Haka Albani ya faɗi, Allah ji karan shi. Kamar yadda nace muku, su Albani, su Ja'far, kafin su mutu sun dawo daga rakiyar wannan abin na phénomène kin na terrorism da aka bada fatawar shi. Daga cikin addinin musulunci aka bada fatawar shi mana. Ha kenan a yanzu duk wani musulmi in ya fito ya fara kakkarewa, fara cewa a ça n'a rien à voir avec l'islam kaza kaza, sai ka warware ya aka yi abin ya faru. Fatawa aka ba su a can baya. To shi yasa kuma a kullum muke faɗakar da mutane a game da addini. Addinin musulunci ba addini bane na faɗa. Addinin musulunci babu wanda ya saka a yanzu ya ce ka je Ɗauki makami. Jihadi akwai shi hal a yanzu. A duk inda aka kai muku hari, manzan Allah ya ce ku kare kanku, ka kare kanku, yi jihadi. Kamar yanzu yanda yan ta'adda suke kama sojojin mu hari, sojojin mu a yanzu a damara take ta jihadi suke. Wannan iya na har kiyama ta tsaya akwai jihadi, amma ba irin waɗanda su waɗancan kyan a lokacin nan suka yi ba, ko irin waɗanda su yan ta'addal ake sa musu aka da sunan jihadi ne suke. In ka samu kuma akwai Larabawa, saboda su mamaye waɗannan ƙasashe sai su samo waɗansu ko waɗanda suke bayan Allah, waɗanda suna son addini, sai a sa musu wannan aƙida a Saudi Arabia ko Qatar ko saura, su tura ma America kuɗi ta saya musu makamai. Haka ne ake kashe mu raba. To in ba mu waye ma ba mutane kai suka gane daga ina abin ya fito, Larabawan wannan za su riƙa zawa cikin mu, muna ganin su sun zo da wani kamiskin su, alhamdulillah, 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 ya akhi, ya akhi, ba su san ban munafukai ne. Shi yasa kullun nake cewa gwamnatin wannan su yi hankali da Larabawa, su yi hankali da su. Duk zinariyar da ake sace a Sahel, Dubai ake kaita. Larabawa wannan kuma suna ba da fatawa ga waɗannan cewa jihadi ne kuke saboda an cuce ku. Yanzu suwa suke amfani da su? Hulani suke amfani da su. Ai sai fa yan fedi hazar da suke amfani da Hulani, saboda in ka ɗauka les Peuls, ils sont plus nombreux que duk wani ethnie da ka sani a Afirka, saboda duka Afirka akwai Peul. Ka kama mini tun daga Somali, ka zo Sudan, ka zo Guinea, ka zo Mali, ka zo Senegal, ka zo Niger, ka zo Burkina, ko ina akwai Hulani. To sai suka yi tunani, ai ƙasashen mu na Sahel aka yi utiliser kin bugaje. Yanzu da na bugaje suka gani gara a gama kuma hallo da Hulani, tunda sai dai zatini wanda ana iya a yi differentiate su da sauran ethnic. Yanzu Hulani da yawa sai suka samu sa'a dace, Hulanin daji suke kai ma hari waɗanda suke kiwon shanu, wanda ba san komai ya aka kuna daji kuna kiwon shanu, ga ƙasar ku tana da arziki ana cutar ku. Wannan cuta ce. Laraba kuma su zo su kawo musu fatawa su ce ai a cikin addini an ce ka tashi ka nemi hakkinka, in kai shi shi ma jihadi ne, kaza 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 kaza. Su ba su fatawa, su ba su littattafai, shikenan. In suka ga Balarabe, daga sun ga Balarabe ai su kamar sun ga wani dangin annabi ne, kawai bi za su yi. To abubuwan da suke faruwa kenan a dajin wannan da ake wannan abubuwa na 'yan ta'adda. Na ce mu yi ta bincike sai kun samu da Larabawa a ciki da su waɗannan nasarin tare suke tahiya, kashe mu raba suke yi. Ta haka mu kiyaye, ba duk wani Balarabe ba ne zaka gani ka amince da shi ka sakankance saboda wani addini. Na ce amma in yau 'yan Iran ne ko 'yan Turki, wallahi za mu iya tahiya da su, saboda su ma 'yan Iran da 'yan Turki, me yasa Saudi Arabia take jin haushin su? Paske sun gane aqidar Saudi Arabia, su ma suka fita suka yi tasu aqida can daban. Amma musulmi ne, mu ma musulmi ne, mi musuluncin mu annafrican muna da menene musulunci? Tauhidi ne ko babu zancen a bauta ma wani, a bauta ma Allah, sallah, azumi, duk abubuwa da na sunna suna cikin Qur'ani. Ba wani abu da za a je a kama maka wani littafi a ce shine za ka karanta ka zama Ahlus sunna. To amma waɗanda suke karatu waɗancan ƙasashen, akwai littattafai da ake koya musu, manufa ce ta siyasa ta Saudi Arabia ko kuma Jaziratul Arab ake koya musu, sai su zo da shi ƙasashen su su riƙa koya waɗannan littattafan, shikenan su sama mutane aqida. Yanzu a lokacin yanzu da za a nemi a warware sai yan problem, matsala ce. To wannan la religion maintenant est utilisée comme une arme géopolitique. C'est une arme géopolitique. Que ça soit les chrétiens, que ça soit les juifs, que ça soit les musulmans, ils utilisent la religion comme arme géopolitique. Ku gane da wannan. Yahudawa suna utiliser kin religion comme arme géopolitique. Parce que yanzu duk in ka je ka tugumi Yahudu kace Yahuda ka za su ce antisemitism. Sai su ce kai antisemite ne. Tu es contre les juifs. Et les juifs, ils ont suivi vraiment une injustice. Wane ne Hitler yayi wannan yayi wannan kinsu kwa ya sa cikin four crématoire, ha, voilà voilà. Dan haka shi yasa Amurkawa da sauran nasaru suke protéger kin les juifs, amma baƙaƙe a kashe su, c'est pas un problème. On peut exterminer la race noire, c'est pas un problème. Saboda su baƙaƙe ba san ciwon kansu ba. Ba za a ce ba ils ont été victimes, hein, de l'injustice. Il n'y a pas un peuple qui a été victime de l'injustice comme les Noirs. De l'esclavage à la colonisation, à la néocolonisation, jusqu'à nos jours avec l'impérialisme occidental. Et l'impérialisme n'est pas seulement occidental, il y a l'impérialisme aussi oriental. Shine l'impérialisme des Arabes. Et jusqu'à présent, cet impérialisme des Arabes, il est très difficile à comprendre. Il faut creuser, sai kai karatu da kyau. Impérialisme kin Larabawa. Laraba ma ba suna da impérialisme kinsu ba. Et c'est à travers la religion suke wannan impérialisme kin nasu. Wannan sai ka zurfin karatu, sai ka bincike, ba haka zaka gane wannan ba. Saboda wannan c'est très sensible. Kana ka harka addini, za a ce a aqida waye waye, aqidar sunnati ce, aqidar waye waye, kaza kaza. Na ce yanzu ku diba abin da ake kashe Palestinian, sai dai musulman mai, amma Ahlus sunna ja su ta za su yi yan Shi'a ne, wayannan batattu ne, wa ya sa ka kashe? Ai su suna yaƙi ne saboda yaƙi ne, ba yaƙin addini ba ne. Duk.
Malamai yawancin ahalus sunna haka suke cewa ba yaƙin addini ba ne, yaƙin ƙasa ne. Me ya kai ka shiga cikin yaƙin ƙasa? In ka mutu a nan baka yi ba shahada, baka je jihadi ba, baka yi ba wane ne kenan ayi ta kashe su. Ba za su ɗauki fatawar ba. A manzan Allah ya ce in kaga ana zaluntar waɗansu ka tashi ka kama musu, in ka kama musu wannan kai ma ka yi jihadi. Kuma jihadin da aka ce a yi, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani da ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi, dan mi ba ku jihadi fi sabilillahi? A sai Allah ce wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Dan mi ba za ku tashi ba ku je ku kama ana cutar waɗansu ku kama musu? Wannan shine jihadin. To a cikin waye suke wannan jihadin a yanzu? Ƴan Shi'a. Amma tunda an ce ƴan Shi'a aqida su bata da kyau kenan, tunda ƴan Shi'a suke kama, amma sai ka ji a can malaman ba suke a ƴan Shi'a shi Iran da take kaza kaza kaza, bullet nawa ta ai halba Saudi Arabia ko kwanda ne ta taba yi? Babu wani malami wanda yake yi karatu a Saudi Arabia da ya isa ya fito yi wannan maganar. Saudi Arabia ta ce ba za ka ƙara ba zuwa hajji. To abin da ke faruwa kenan. To wannan shine matsalar abin da ya shafi addini, sai sensible, kuma wanda suka kwankwaɗi wannan aƙida da wuya su gane daga ina suka fito. Su haka suka gan shi, haka aka koya musu a jami'a, haka za su zo su yaɗa shi. To yanzu kun gani suna amfani da Hulani, tunda sun san Hulani a duka Afirka akwai Hulani. Sai su tafi daji su samu Hulani su ba su wani littafai su koya musu, su ce kawai ana cutar ku, gwamnati tana cutar ku, kuna daji kuna nan ana cin arzikin ƙasa, banda ku kuma ku amshi ku kare kanku. Amma kuma ba gwamnatin ba za su yaƙa, talaka za su riƙa kashewa. A kuma suna kiran sunan Allah. Ya aka daga ina suke kiran sunan? Wa koya musu wannan? Akwai wanda suka koya musu, a ɓoye ake koya musu, ana koya musu wannan, ko sakamakon irin fatawoyi da suke shi ana kawo wa'annan littafan da ake karantawa, a ce musu a gashi nan an umurta a kashe kafirai, kuma kafiran kawai musulmi ne ake kashe, ba za a je ba ƙasar kafirai a je a kashe su. To akwai hatsarin gaske. Ba za a je ƙasar ba ƙasar kafirai da wa'annan terrorist kin suke yaka, kawai musulmi ne suke kashe ƴan uwansu. Nasaru ina ruwansu da Laraba waɗanda ba su da imani? Kana ganin Balarabe iya maka ya kuma Laraba diya ina ruwansu ma da ku baƙaƙe a kashe, kuma ina ruwansu? C'est pas leur problème. Eh mana, kuma lefat ke suke tura ana karatu a jami'ar wannan da sauransu, kuma ana cewa ku tashi ku je duka ku sa mutane su yi ta musulunta ko ina da saura. Wannan ma ai shi ma duka abubuwa ne wanda su ma manufa ta siyasa. Kuma in ka ɗauka Saudi Arabia, yawanci suna dogara, arzikin Saudi Arabia nawa ne? Man fetur ne. Shine daga man fetur wa sai aikin haji da ake yi. Aikin haji iya ba Saudi Arabia 40 milliards de dollars par an. 40 milliards de dollars par an Saudi Arabia ke samu aikin haji kenan. Plus ke suna constructing masallatai, plus ke ana zuwa ana yaɗa wannan aƙida ta wahabiyanci da sauransu a faɗin duniya ko ina. Suna da masallatai da littattafai suna koya ma, suna tuttura ana karanta wannan aƙidu da sauransu, suka shiga cikin kwakwalwar mutane shikenan. To kuma za a yi ta zuwa ne a ce ku je, dole ne sai kun je can kun musuluntar da wa'ancan, kun yi kaza kaza kenan, ana samun nambur da saura, kuma su ma suna samun kuɗi. Ai a can da ko in ai aikin Saudi Arabian ko zamanin Turka da sauransu, ƙasashe na musulmi wanda suke cikin wahala, bayan aikin Saudi Arabia ana taimako a huddo kuɗi wanda aka samu a taimaka ma ƙasashe masu talauci na musulmi, har ma da wanda ba musulmi ba. Kuma ko raguna da ake yanka na hadaya da a can da, in kuna tuni, muna yara ma ina tuni da wannan, za a turo raguna daga Saudi Arabia waɗanda aka yi seshekin su suka bushe ko aka gasa su, sai a turo ƙasashen musulmi ana rarraba musu. Kuma waɗansu ƙasashe wanda suke da matsala, kamar ya kasance tun da dai ƙasa ce wadda duka musulmi suke tafiya kenan, wannan kuɗin aikin hajjin ma za a iya huddo wani kaso a taimaka ma ƙasashen musulmi masu wahala. To Laraba ina ruwansu a yanzu? Ba sai dai ba su ɗauke shi su yi shagalin su, babu ruwansu. To wannan abin da suke na ba da wai gashi da suna bursu da sauransu, su ma ai sai ina armi geopolitik. Amma ba kowa ba zai gane wannan, sai ka fahimci siyasa, sai ka fahimci addini, sai ka fahimci eschatology. A lokacin duk zaka gane wannan matsaloli. Dan malami ka je ka karanta wani abubuwan ka, zaka gane ma akwai siyasa ma a ciki. Ka san ta ga ina ma siyasar ta fito. To Allah ka sa mu dace. To shine wayansu ƴan uwa waɗanda suke su malamai ne da suka wannan, a dan me zaka ce Ibn Taymiyya kaza kaza? A cikin littafin Ibn Taymiyya akwai violence, akwai violence da yawa a ciki. Akwai violence wanda in baka sa mata ba mizani zaka zama radical. Akwai su da yawa a ciki. Na Ibn Abdul Wahhab, Ibn Abdul Wahhab suwa ya kashe? Jihadin da ake cewa yayi jihadi aka ce. Kuma in kai Ahlus sunna ne, Kitabut Tauhid kawai za ka karanta na Ibn Abdul Wahhab. Tauhidi shi kadai ne, Kitabul Tauhid ne za ka karanta ka san meye tauhidi. Tauhidi daga cikin Qur'ani ma ka san meye tauhidi. Nan Kitabut Tauhid kin a nan mun karanta shi, yawanci duka ayoyin Qur'ani ne.
Wani abu da aka kawo wani da wani abin ne nouveau, sai abubuwan da ya kawo na cewa kafin ya rubuta wannan littafi na Kitabut Tauhid, ya ce duka mutane shirka ne suke yi. Haka Ibn Abdul Wahhab ya faɗi, ya ce duniya duka shirka ne suke. Uban shi ma sai da ya kore shi daga gidan shi, wan shi sai da ya mishi raddi, shi Ibn Abdul Wahhab. Ku je ku karanta ai, amma su wanda suke karatu, wanda suke bin wahabiyancin, ba su faɗin wannan. Dan uwan shi sai da littafi ya ce ka kafirta duka al'umma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kai kadai ka san tauhidi, tun daga zamanin sahabbai ba wanda ya san tauhidi sai kai. A littafin iya nan na dan uwan shi da baban shi sai da ya kore shi, kuma duk musulmi ne kashi. Kuma Turkawa dan gudun ka aje a yi faɗa tsakanin musulmi da musulmi suka fita suka bar Jaziratul Arab. Kuma Empire Ottoman da hannunsu aka zo Ingila ta saye su, ta yi créer kin wannan gashi da suna le Royaume Saoudien là. C'est l'Angleterre qui a créé l'Arabie Saoudite, c'est l'Angleterre qui a créé Israël. Duk wanda bai san ba haka, to bai san komai ba abin da ya faru a ƙarƙashin ƙasa. Israel da Saudi Arabia c'est des sœurs. Kuma su wane ne? Yaran Ingila ne, Ingila ta yi créer su. Me yasa wayannan ƙasashen arzikin petrol kaɗai gare su, su wani Dubai, su wani me, a ce sai Afirka kuɗi ko wani me? Amurka su suke ba su makamai, su kuma suna taimaka ma Amurkawa da bisa kan abin fatawa da suke badawa na littattafai da suke bugawa, suna tura, suna sa mutane suna zama gashi da suna su mai da mutane radical da sauransu. To wayannan shine abin da su manufar da suke isar ma Turawa da kafirai, tare suke aiki. To wannan irin malamai wanda suka je suka ɗauki wannan aƙidar tasu, ya za su yi su gane wannan? Ya za su yi su yi irin wannan fashin bakin? Ya za su gane ma? To Allah ka samu dace. Dan haka shine dan uwan da yake ce a kaza kaza, dan me zaka ce waye? To yanzu duk irin wannan malaman ma haka ne, in suka ji irin wannan abin za su ce a wannan ai ba ya da aqida ma mai kyau, ya zaka ce Saudi Arabia taimakon da suke ma addinin musulunci suna kaza? A su ma manufar ta siyasa suke isarwa, baka sani ba ne kai. Kai abin da ka kwankwada ne a can, abin da aka sa maka da suna aqida ne. To abin da aka ce aqida ne, wahala gare shi, wahalar huta gare shi, sai Allah ya maka gama da katar. To Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu. Kuma wannan ta'addanci dole sai mun san daga ina ya fito, a lokacin da za mu iya maganin shi. To wannan shine introduction ne insha Allah na yi a game da wannan phénomène kin na terrorisme du 21e siècle. Kuma insha Allah, donc avec le temps, on va apporter des solutions comment tacler ces phénomènes du terrorisme qui agacent donc la région du Sahel et les autres pays africains. To Allah samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.